Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ga tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara mana lafiya da nisan kwana, amin. Shin wannan fa'ida khashiya ahadukum subha sallah raka'a baya nufin idan alfijir ya fito lokacin sallar wuturi ya wuce? Wannan shine zahirin lafazin, amma lokaci ai iri biyu ne, akwai lokacin ada, akwai lokacin alqaba. Idan ka ce lokacinsa al-ikhtiyari, lokacinsa na muhtari, zababben lokacinsa ya wuce, eh, kayi gaskiya ana. Kuma wannan shine kaulin ba'd salaf, kuma shi aka ruwaito daga Imam Malik da Imam Shafi'i da Imam Ahmad. Duk da yake Imam Shafi'i fil qadim ne, kamar yadda Ibn Hajar ya ambata cewa in alfijir ya hudo to lokacin wutiri na muhtari ya fita, amma wannan ba zai kore lokacinsa na ramuwa ba, tunda hadisin Abu Sa'id da ya ce man nama an witrihi aw man nasiya al-witr aw nama anhu falyusallihi idza dhakarahu, falyusallihi falyutir idza dhakarahu. Wanda ya manta da wutiri ko kuma yayi bacci bai yi ba, to idan ya tuna yayi wutiri din. To kaga wannan yayi itlaqin lokacin, ai ma'ana sawa'un alfijir ya hudo ko alfijir bai hudo ba lokacin da ya tuna shi din. Dan haka ba wai yana nufin kan cewa lokacinsa gabaki ɗaya ya wuce ba, bai halatta a wuturi ba, saboda ayyukan salaf. Wata Abdullahi ibn Abbas, kamar da ya zo a cikin Al-Muwatta, ya zo masallaci yana za a yi sallar asuba, sai ce a tsaya tukuna sai ya yi wuturi. Sai da ya yi wuturi sannan aka tayar da sallah, sannan sai da ya yi wuturi ya raka'atai al-fajr, sannan aka tayar da sallah, sannan ya wuce ya yi musu sallah. To kaga yana cikin masallaci ne ma bayan asuba ta riga ta yi. To aikin salaf ya nuna kan cewar ana rama wuturi din ko da bayan hudowa alfijir. Sai dai bayanin cewar idan ka ji tsoron shafa'i, wato danka in ka ji tsoron asuba, ma'ana kana jin tsoron lokacinsa muhtari, lokacinsa na zaɓi na samun cikakken ladansa zai wuce da kai, to kar ka ci gaba da sallar dare har lokacin ya fita ba kai ba, saboda kana kwaɗayi cewa ka saba raka'a takwas kake yi, sai ka yi takwas ɗin nan kai wuturi. Ka takaita kada ka mayar da takwas ɗin ta zamanto bakwai, wato ta takwas ɗin ka mayar da ita ta zamanto in ka tashi za ka yi ta ƙarshe, sai ka mayar da ita raka'a ɗaya don ya zamanto wuturinka ya kasance kafin hudowar alfijir. Sannan wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Tambaya ta ita ce, yaya matsayin ramar raka'atay alfajr bayan sallar asuba, domin na ga wasu suna yi kullum? Eh, babu laifi, saboda an samu takririn Annabi sallallahu alaihi wasallam akan ta. Wata ran an yi sallar asuba, ya zo zai fita daga masallaci, sai ya ga wani daga cikin sahabbai yana sallah raka'a biyu, sai ya tsaya, sai da ya gama ya ce, a subuhu arba'an, sallar asuba ce ta zamanto raka'a huɗu? Sai ce, a ya Rasulallah, ban yi raka'atay alfajr ba ne, shine nake musu yanzu. To sai ya shiru ya ƙyale shi, bai ce masa a'a ba, bai ce masa kayi daidai ba, sai ya shiru ya ƙyale shi. To wannan wace irin sunna ce? Taqririya. Yayi ikrarin sa, dan da ba daidai ba ne zai ce a'a ba a haka. Amma hadisin sa da ya zo na yadda ake ramuwar raka'atay alfajr shine hadisin Ibn Umar, cewa wanda bai samu raka'atay alfajr ba to yayi ya sallace ta ma baina tulu'i shamsi wa salatu dhuhr, tsakanin tulu'i hudowa alfijir wa zawal, kai da zawal shams, ya rama ta tsakanin hudowar rana, afwan, ma baina tulu'i shams, ya rama ta tsakanin hudowar rana da kuma lokacin zawal. To shi wannan shine al-afdal, shine zaɓin Malik rahmatullahi alaihi. Zaɓin Imam Malik ga wanda bai yi raka'atayil fajr ba, in ya tashi rama ta, ya rama ta lokacin walaha. Amma rama ta bayan sallar asuba to ta tabbata da wannan sunna taqririya, an yi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai yi inkari ba, bai yi inkari ba. Na'am.
To sai kuma wannan ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka, amin. Tambaya ta ita ce, wace addu'a ce idan mutum ya farka cikin dare zai yi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka yi karɓaɓɓiya ce? Allah ya ji ƙamin magabatan mu, bisala." Eh, wato idan mutum ya farka da daddare sai ce, "La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim, Allahumma ighfir li." Wannan ita ce ta nan cikin Hisnul Muslim. Wanda ya tambayar ya koma ya ne zai ɗauko ta, ya ɗauko ta a cikin Hisnul Muslim. To idan mutum yayi wannan addu'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya roƙi Allah, Allah zai amsa masa. Idan ya tashi yayi sallah, idan ya tashi ya alwala yayi sallah, Allah zai karɓi sallarsa. To shi ita ce addu'a. Sannan wani ya ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya ɗaukaka darajarka, amin. Tambaya ta ita ce, menene hukuncin wanda ya yi umra kuma ya tashi tafiya bai yi ɗawafin wada'i ba? Allah ya sa ka gama lafiya, amin." Wato wanda ya yi umra sannan ya tashi tafiya bai yi ɗawafin wada ba, babu komai a gare shi. Shi ɗawaful wada an shar'anta shi ne ga hajji, ga aikin hajji, a bisa mafi ingancin maganar malamai guda biyu. Shine matabar Imam Ahmad, kuma shine fatawar Sheikh Abdulaziz bin Baz, abinda ya rinjayar kenan. Sauran malamai a mazhabar Malik, mustahabbi ne mutum ya tawaful wada ga in ya je umra, amma ba dole ba ne kamar yadda yake a aikin hajji. Duk da yake a aikin hajji ma, na'am, kamar yadda yake a aikin hajji. A aikin hajji wajibi ne, a aikin hajji tawaful wada wajibi ne, amma a umra mafi ingancin magana shine ba wajibi ba ne. Amma idan mutum ya samu yayi, yana da kyau. Yana da kyau don ya zamanto ƙarshen inda ya zauna, ƙarshen wato wurin da ya wato wurin da ya haɗu da shi a Makka kafin ya rabu da Makka, wuri na ƙarshe da ya shiga shine ɗakin Allah, ya zamanto ɗawafi zai yi. Wannan yana da kyau, sai ya zamanto ya yi tawassuli da wannan, da fatan cewa Allah ya dawo da shi har baɗi da baɗin baɗaɗa, ya sake dawo da shi kamar yadda malam yake faɗa ku. نعم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا صالحا متقبلا. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم عافنا في ابداننا. اللهم انا نسالك صحه في الجسد وايمانا في حسن خلق وفلاحا يتبع ونجاحا يتبعه فلاح. اللهم إنا نسألك نجاحا يتبعه فلاح. اللهم إنا نسألك إيمانا يباشر قلوبنا ورحمة ننال بها شرف كراماتك في الدنيا والآخرة، ويقينا حتى نعلم أنه لا يصيبنا إلا ما كتبت لنا، وربنا بما قضيت لنا يا أرحم الراحمين. اللهم عافنا من كل بلية. اللهم إنا نسألك دوام العافية، ونسألك تمام العافية، ونسألك الشكر على العافية، ونسألك الغنى عن الناس. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.